Sai godiya.
Ɗan autan maharba.
Na'am, zaki tashi.
Jamilun Kulu.
Na aka yi wannan abu. To, yau wani da an burwaya ya ga bai gani na sai ya ƙi.
La ilaha illallah. Ka shiga duhu.
Daɗa jama'a duk aka fashe.
Inna lillahi.
Sauran mutum ɗaya biye da ni.
La hawla
Shi ma mutum ɗayan nan ya kama ni ya riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kama ni ya riƙe, wayo yake.
Inna lillahi, ya san ranar kila ta taho.
Tahiya ta taho.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya.
To sai na mai ta mu ta 'ya'yan anna.
Yawwa.
Mutanen daji. Na sagala mai birgami daɗa ya laya na turar da shi cikin doka.
Inna shi kenan an sallame shi yanzu.
Eh, nan ya kwanta. Muka tai kayya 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 daɗa sai aljanin ciya ya hauri.
La hawla wala quwwata illa billah. Ah, akwai wani aljani musamman na tsiya.
Eh.
Kayya.
Dama da ya mun ga ya girma.
Eh.
Sake girma to aiki ya samu.
To ciniki Ya waɗa.
Eh, aiki ya samu.
La ilaha illallah.
Aiki ya samu.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Jamilu Baushe suna na, dan autan mahalba na garin Katsina, kamar da aka sani aka saba dai. Ga mu a wannan headquarter ta baba, kuma kamar yadda kullum ina yawan faɗin wannan ayi, Allah ya ce wa afu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ku cika da alƙawali domin alƙawali abin tambaya ne ranar tashin alƙiyama. To da farko kafin ku ji alƙawalin, baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Kai, ina muku sannun ku da zuwa, Jamilu Mahalbi.
Yawwa baba.
Eh, ina muku sannu da zuwa, ina muku sannu da zuwa, Barka da zuwa, barka da zuwa.
Yawwa. Yawwa, to baba.
Zo lahiya.
Alhamdulillah.
Ya hanya?
To wallahi alhamdulillah baba.
Ya gajiyan ku fa? To Allah saka da haira.
Alhamdulillah baba. Amin saboda annabi.
Allah saka da haira.
Amin saboda annabi.
Allah ka ije shari.
Amin saboda annabi.
Allah ka shirya mu zuri'a.
Amin amin. To baba, bayan Bayan amin, bayan sanarwar da muka yi ta wannan biki da aka gudanar a wannan gida.
tabbatar mana da alherin abu. Na'am.
Akwai gudunmuwoyi da mutane suka bada.
Madalla.
Kamar yadda muka gaya maka cewa za mu yi abin a tsare, hidima za ta dawo kusan a hannunmu.
Madalla. Madalla.
Abin da aka samu hannun mutane, an samu naira 90,000.
90.
90.
Madalla.
Kuma
Allah saka musu da haira.
mafi yawa Mafi yawa duk waɗanda suka bada gudunmuwan nan wai sun yi kashe da ka a haɗi sunansu.
Na'am.
Ni ban san dalilin da sa suke ɓoye sunansu ba. To amma dai abin da ke da kwai, ko da ba a haɗi sunan ba, shi hidin abin da aka bada yana da amfani domin alƙawali ne.
Wannan haka Madalla.
An samu naira 90,000. Cikin wannan naira 90,000 an ba makaɗi wanda ya zo naira 60,000 wanda ya zo daga Kano.
Madalla.
An baka naira 10,000.
Madalla. An yi haka.
70 kenan. Aka zo aka an sa data naira 10,000.
Madalla.
80 kenan.
Madalla.
Aka yi sanwa.
Madalla.
Da sauran abubuwan da aka ɗan yi wurin hilin.
Madalla. Allah da ya saka da haira.
To shine wannan kuɗi abin da aka yi da su kenan naira dubu tisa'in.
Allah saka da haira. Allah saka da haira.
To saboda haka baba, ka miƙa godiya ga mutane kafin mu
Na ina godiya, ina godiya, ina godiya mai yawa, mai yawa. Allah saka musu da haira, Allah saka musu da haira.
Amin saboda annabi. To amin saboda annabi.
Allah shi albarka, Allah ka shirye zuri'a.
Amin saboda annabi. To amin saboda annabi. To
Allah ka sa ma dukiya albarka.
To amin saboda annabi.
Allah ka sa ma dukiya albarka.
Amin amin amin.
Ina godiya, ina godiya.
To baba, ka san kana da ƴaƴaye a ƙasashen duniya daban-daban.
Na'am, na'am.
Kana da wani babban ɗan ɗanka a Saudiya.
Na'am.
Alhaji Abdulhadi Tamado.
Tamado.
Eh, kana da kuma wani ɗan ɗa a Germany.
Na'am.
Bahaushe na Germany.
Eh.
To duk dai ga su nan mutane barkatai.
Wallahi.
To yanzu kuma kayi wasu sabbin ƴaƴa.
Madalla.
Kayi ɗaya a Algeria.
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 Eh, to wata Algeria.
To Algeria. Na gode.
Kayi wani ɗan ɗa a Algeria.
Madalla.
Sannan kuma kayi wani sabon ɗan ɗa fil a Dubai.
Dubai.
Eh.
Eh?
Amma shi ka san wai babban matsalar shi.
Na'am.
Shi duka cikin abin da kake haɗi babu abin da ke burge shi, wai in yaji ka ce wai in aka halbo aka yi haka.
Eh, Allah ya isa.
Wai Allah ya isa baka yi Wai shi tambaya yake, wai shin baba, wai maganin nan shi in ya sha ana iya gwada ko ba an gwada ba?
Eh, Allah ya isa. Eh.
Shi ji yake kana cewa wai aka halbo in aka yi haka Allah ya isa baka yahe ba.
Eh, ban yahi ba.
To ina fatan wannan ɗanɗana naka na Dubai, Allah Ubangiji ya kawo shi nan wuraren dan ya ga tabbas.
Na'am.
Saboda na ga mai da ranar da aka harzuka aka wurin wasa, ka sa ta a baki ta ki tashi, ka sa ta a hannu ta ki tashi, kai tsaya lokacin ta yi tsaya babu komi ka so ka yi ma gaba ɗaya da an riga an dagula ka. Kuma mutane sun ga ka hiddo zomo.
Na'am.
Alƙawali ne dama muka ɗaukan musu.
Alƙawali.
To kuma an cika wannan alƙawali baba.
To Alƙawali Ya cika, dan dai Jamilu bai kama zomo ba.
Ya cika. To ai Amma baba, ai yanzu an ce bayan gangami da labari.
Amma Jamilu ya ga zomo. Eh? Na'am.
Ni na san ka ce za ka yi haukan kaka.
Na yan Allah ya
To ban sani ba, haukan kakan nan ka hasa ko kana bisa ga yin haukan kakan nan?
Eh?
Haukan kaka da za ka yi.
Na'am.
Kana bisa ga niyyar yin haukan kakan koko ka
Ina nan da niyya, ina nan da niyya.
To Allah Ubangiji ya sa rayuwar mu ta kai.
Abin da muke roƙon Allah, Allah shi ba mu kaka mai albarka, in Allah ya yarda sai na yi shi.
To Allah.
Kamar yadda aka faɗi bikin nan. To haka in Allah ya yarda zan sanya a faɗe shi a taru.
To Allah shi kai Allah shi kai mu wannan lokaci lahiya.
A yi mamu
To masu kallo, kamar yadda baba ya alƙawarin cewa zai bada zomo, to wuri ho yayi wuri.
In Allah ya
Baba ya bada zomo, amma wuri ya rikice. Zomo na so in anshe shi in yanka da hannuna, amma dai yadda Allah ya tsara haka ake yi.
Wannan haka.
Amma dai zomo ya zo kamar yadda baba ya alƙawari. Bayan zomon ma har baba ya zo muku da wasu abubuwa baki. Baba to wai baba wani ke tambaya, wai wanzami ne kai koko dai? Nace shi fa baba komi da komi ne.
Mu tumbin sa ne.
La ilaha illallah.
Tumbin sa ne.
Wai ya ga kayan ka Wai ya ga kayan ka kabewa.
Tumbin giwa ga na ci ga na zuba. Yawwa.
Ya tana hiddo gashi, wai gashin nan daga ina yake? To wannan dai abu ne babu bincike. Abu baba da mutanen shi.
To ba yanzu wani na iya cewa tsahi ne.
La ilaha illallah. Ko ba tsayi yake yi ba.
Kuma ni ba tsahi nake.
Ɗan dabaru ne kawai dai.
Sai dai in ɗan karkace.
La ilaha illallah.
Eh, sai dai in ɗan karkace.
Allah ya ƙara lafiya. To kuma baba, wai shi wannan jinin da ya zubo mai mugun wari, daga ina yake? Ko dai daga kwata aka kawo shi wannan jinin?
To da dai.
Ga dai abu nan mun gani gaba ɗaya hili ya ɗume da wari.
Ya?
La ilaha. Wai baba, da kai tsaye kai tsaye ma wasu kake cewa wai me kake so a yi maka baushe? Na ce baba ya haƙuri haka nan. A bari kada abubuwan su ƙare.
Ya ai abin da ya sanya. Kura ce ta ba cizo sai lasa.
La ilaha illallah. Wato ga ɗinya ta nuna.
Dan biri ya makance.
Amma dan biri ya makance.
Dan biri ya makance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan biri ya makance.
Kai yasa.
Eh, dan biri ya makance, Jamilu.
La ilaha illallah.
Jamilu, ka tambaya ka ji lokacin da nake ka ga wasa. Alhaji Mamman Kana Kasu. Kai duk wani makaɗi nan na Yado, Audu na Mai Zabo, Kwaro na Kande, wannan Sale Mai Bishi.
An yi
Ga sunan dai, ga sunan dai. To ni in na kama irin waɗannan hidindimun tun kamar yanzu, wallahi ina raba dare ina yi. Duk lokacin da na tashi sai na yi abin da ka taɓa gani, sai na yi abin da baka taɓa gani.
Allah baba.
To dan kura ce ta bar cizo sai lasa.
La haula, la quwwata
Hidimai ta koma ga yara, da barin ma yara muka koma muna kallon su dai.
To ai abin da ya sa baba, su yanzu ƴaƴayenka da ke gare ka ƙasar waje, babu abin da ke nishaɗantar da su a duniya kamar wannan.
Eh?
Yanzu shi wannan ɗanɗan naka na Dubai.
Na'am.
Sai mai yake shi yanzu a duk duniyan nan bai ga matsayaci kamar Ƙaura Bada ba.
Na gode.
Wai duk duniya wa gaba ɗaya baba.
Duk duniya.
Shi wa duk duniya ya wayi ma duniyan nan jama'u baba.
Subhanallahi.
Wai duk duniyan nan shi bai ga matsayaci kamar Ƙaura Bada ba. Shi in aka ce mashi da maganin bindiga bai yadda. Sai na ce mashi to bari yau ba sai gobe ba. Ni ne maka alƙawarin in Allah ya so ya da radda da Allah ya kawo ka Najeriya, ka zo ka je ɗakin Ƙaura Bada ka sha maganin yanzu da ka fita daga gidan shi a gwada.
Wannan yan Allah ya yarda.
Na ce in dai muna raye, in ka zo ɗakin Ƙaura Bada za a ba ka sha ka taya gwada.
Wannan Wannan ƙara haɗaka hamutarka kai kirari.
Na sani wallahi baba.
Ka kai kirari.
Wallahi na sani baba.
Wannan kunya ba mu tare da ita. Wannan kunya in dai game da wannan ne ba mu tare da ita. Yanzu nan ko yaƙi ake yi yanzu nan, yanzu ba sai gobe ba, yanzu ba sai gobe ba. Yanzu nan sai a ci a tai a kama yaƙin.
La haula wala quwwata illa billah.
Harbi da bindiga ko harbi da kibiya ko majaujawa ko a jefa da ice ko a jefa da dutse, yanzu ba sai gobe Jamilu, akwai shi.
Kayya. Ƙauren tsiya na Ƙauren Katsina.
Ga maza sai dai muni ba kyawu ga ɗakin gona, in dai maganin ruwa an samu zaga zagar matan tsuma wannan baka wannan tsule maza na reto kurwa sai da kwanciyar raƙumma. Arba ba kwana ke ci ba ko kwana ke ci ba ya so ba. Buya kayan kaba gaba tsini baya tsini tsuma mai shiri ga makaho rishin kan gado mai wuyan magani. Yanzu mutum yanzu ba mutum ba samin ganji ba ka faɗuwa gaba sai yamma akwai a kici tsire daidai dai in ka kici zai ce ki ta ɓaci.
Kayya. Ka ce dama ku faɗa shi kuka gada kuma ku ke faɗa kuma ku ke so faɗa ya samu gare ku.
Faɗa ya samu gare mu.
La haula wala quwwata illa billah. Kayya. To baba, ranar da aka yi wannan biki.
Na'am.
Akwai wani labari da ka bani.
Na'am.
Ka ce an gayyace ka wata farauta a Kaduna.
Na'am.
Kuma farautar nan gayyatar ka aka yi.
Eh.
Kuma sai farauta ta kama an yi faɗa.
Eh.
An kashe mutane. Gashi har yaƙi ya zo wurin maza, wai ya wannan abu ya kasance?
Barayi aka bi, wurin barayi muka je. Barayi muka bi, barayi aka ɗauke mu muka bi.
La haula wala quwwata illa billah.
Ni baƙunta ta kai ni. Amma na bi.
Daga zuwa baƙunta?
Eh.
Kayya, wato waɗanda kuke so ya samu gare ku sai gashi ya samu ara ara.
Aka bi maza, wani ga bindiga saɓe, ga kibiya.
Ga barandami, wani ga gariyo, ga adda, ga sanda. To faɗa kawai da guda ake yi ko? Na ce to mu tai mu gani.
To kai da mi ka tafi lokacin?
Ni yan wuƙata ta ƙugu.
Wannan dai irin tsatsau ka
Eh, to ita dai ce na tafi da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ita ce na tafi da ita. Can wanda aka fara harbi ya faɗi, sai na ɗauki adda tai.
Inna lillahi wa inna ilaihi Kayya, ka samu naka makamin.
Ni na samu.
Ikon Allah.
To mutum uku suka faɗi cikin tahiyanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi La hawla
Su ko guda ba su faɗi ba.
Kayya.
Yau daɗa na gaya masu daji ya yi wari. Yau sai suka ce ai gudu za a ce a'a ba Eh, ba magana gudu, wanda duk ya gudu ni zan kashe shi.
Kai ba magana gudu. Kai.
Wanda duk ya gudu ni zan kashe shi.
Da kanka? Kai bala'i. Abu kan da naka.
Saboda haka tsaya a ƙare, a ƙare duka.
Ka yadda kai ma ka kare.
Eh.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yau daɗa ba wani wuri bane aka yi shi Mai Kyasuwa.
Mai Kyasuwa, ina nake jin Mai Kyasuwa?
Mai Kyasuwa ga ta can tsakanin Birnin Gwari da Layin Ɗa'auta.
Ƙasar Kaduna ce kenan.
Eh. To na aka yi wannan abu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na aka yi wannan abu. To yau wani da an burwaya ya ga bai gani na sai ya ce.
La ilaha illallah. Ka shiga duhu.
Daɗa jama'a duk aka fashe.
Inna lillahi
Sauran mutum ɗaya biye da ni.
La hawla wala
Shi ma mutum ɗayan nan ya kama ni ya riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kama ni ya riƙe, wayo yake.
Inna lillahi, ya san ranar kila ta taho.
Tahiya ta taho.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya.
To sai na mai ta mu ta 'ya'yan anna.
Yawwa.
Mutanen daji. Na sagala mai birgami daɗa ya laya na turar da shi cikin doka.
Inna shi kenan an sallame shi
Nan ya kwanta, eh, nan ya kwanta. Muka ta kayya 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 tada sai aljanin ciya ya hauri.
La hawla wala quwwata illa billah. Ah, akwai wani aljani musamman na tsiya.
Eh.
Kayya.
Dama da ya mun ga ya girma. Sake girma to aiki ya samu.
To ciniki ya wada.
Eh, aiki ya samu.
La ilaha illallah.
Aiki ya samu.
Kayya. Eh.
Ko da na ga ya girma ya sake girma, ai sai na zage addata.
Magana ta kare, ka san kawai shikenan.
Mai bindiga shina niyyar ya ruga sai ya gani gaba ne.
La ilaha
Yana juya sai in sare ƙawahun.
Kai. Inna lillahi inna ilaihi
Yau daɗa uku ta faɗi su ma. Yau daɗa su ma sai suka sa kai. Nan yaƙi ya ƙare.
Faɗa ya ƙare.
Eh, nan yaƙi ya ƙare.
La hawla wala quwwata illa billah.
Nan yaƙi ya ƙare.
Inna lillahi
Suka kwashi abin suka can, mu kuma nan aka kwaso kowane aka nufi da shi gidan uba ne. Ni ma ran nan ban kwana cikin Kaduna na ba.
Kai ma ka dawo gidanku?
Na dawo gidan uba na ni.
La hawla wala quwwata illa billah. Kayya. To haka Jamilu Boshe suna na ɗan malama na garin Katsina, kamar da kuke gani dai ga mu tare da wannan kaka namu Uban Audu Uban Muntari. Ya ce suke waɗa kuma suke so waɗa ya samu gare su. Ya ce wai su gadon waɗa suka yi. Saboda haka su ba su son abar sababi. Shi dai babu abin da bai so ya ga an yanke ka kana wayo Allah kana shi abin da yake so ya ga an yanke ka kana sai ka rama.
Yawwa,
Ya san in ka ƙara shekara to insha Allah ka gazgata.
Fata ta yi tauri.
To shikenan, muna ƙara mika godiya ga duk mutanen da suke suke ba baba abin alkhairi.
muna godiya,
To baba na godiya, muna ta godiya, masu yin baba addu'o'i muna ƙara godiya gare ku.
Allah Ai ta yi mu addu'a
kuma insha Allah kamar da muke faɗi dai, ƙofar mu da take ga duk mai so ya baba alkhairi zai iya tuntuɓa ta, insha Allah za mu kawo shi kafa da kafa wurin baba. To baba muna godiya.
Na amsa, ina godiya.
A ƙarshe A ƙarshe baba akwai wani Akwai wani ɗan ɗanka.
Ina gaida jama'a. Ina godiya ga jama'a. Na'am.
Shi kuma da maraicen nan ma mun yi waya da shi.
Allah sarki.
Shi ɗan nan cikin gari ne.
Nan
Shi ma ya zo wurin wannan taron.
Na'am.
Amma dai bai samu tsayawa ba saboda uzuri.
Na'am.
To amma ina ga shi yana bala'in san al'ada ta Bahaushe.
Eh?
Yana bala'in san al'adun Hausawa.
Al'adun Hausawa.
Ya ce wai ba dan irin wannan 'yan shige-shigen da muke ba ƙila Katsina yanzu da an manta da tarihin al'adun Hausawa.
Wannan haka yake.
Ya ce wai shi babu abin da ke tada mashi hankali kaman a biyo shi da wuka. Kuma wai ka san sunan shi? Wai sunan shi Gariyo.
Gariyo?
Gariyo sunan shi.
Gariyo.
Eh, kaga gashi da sunan makami amma na tsoron makami.
Wani irin gariyo ne? Gariyon banza ne ko?
Eh, to tunda na tsoron makami ba, Gariyo sunan shi amma kuma yana tsoron gariyo. Na ce mai to huta.
Yo mugun makami wa
Eh, na ce to kwantar da hankalinka. In dai Ƙaura Bada na raye, to albarkan manzon Allah mai gariyo ma ba zai kawo inda kake ba, ballanta na haye sare ka.
Wannan yan Allah ya yarda.
To insha Allahu in muka samu dama za mu zo gariyo ya gaishe ka.
Na'am.
To ka mani gariyo in gani.
Har cikin ɗakin nan. Har cikin ɗakin nan gariyo
A kawo mani gariyo in gani, ya zo ya tadda barandami.
To shikenan, to magana ta ƙare. To magana ta ƙare.
Gariyon nan ya zo ya tadda barandami.
To shikenan, to magana ta ƙare. To baba, muna godiya da fatan Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, muna godiya.
To na gode, na gode, na gode, na gode, Na gode.
Mun gode.
Na gode.
To masu kallon mu, sai a biyo mu insha Allah a karo na biyu kayan baba ya koma kai, in Allah ya da mu ƙoƙari mu sake dawowa mu ziyarce shi kuma mu ƙara bujurowa da wasu abubuwan insha Allah. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu. Baba, mun gode.
To na gode ni ma, Allah saka da.